Na auri mace, na kashe mata sama da miliyan 10 a akwati wajen hidimar aurenta. Ya ce na biya sadaki ₦150,000. Ya ce sai wannan matar sai ta ce kwata-kwata ba ta buƙatar zama da ni, sai ta kwashe waɗannan akwatayyan dukan da na yi mata, alhali ba ta sa kaya ko ɗaya daga ciki ba. Sai aka ce wannan sadakin da na riga na biya shine ainihin haƙƙin aure, tunda har na riga na kwanta da ita. Ya ce amma ba ni ne na ce ba na son ta ba, ita ce ta ce ba ta so na. An yi ta ƙoƙari a same ni da wani laifi wanda za a ce ga laifina, to amma ba a samu ba. Ya ce na ce ta bani akwataye na da sadaki sai in sake ta. Sai aka ce a'a, wannan 150,000 ɗin da na bayar shi ne za a bani. Ya ce malam, shin abin haka yake? Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana, Allah ji kan malam da sauran musulmi ga baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
To, in mace ta ce ba ta son mutum, to hanyar fita daga gare shi hanya uku ne. Na farko, in ta iya tabbatar ma alƙali yana cutar da ita, bai ba ta haƙƙinta na wurin kwana, abinci da tufa, ko yana dukanta, ko yana zagin iyayenta, nan alƙali zai ba ta takarda. Kun ga hanya ɗaya ta rabuwa da miji kenan ba? Amma alƙali bai yin haka sai ta tabbatar da yana cutar da ita. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu shine hakamain. In dangi suka ga cewa tsakaninsu akwai matsala, sai a kira waliyanta da waliyanshi su haɗu, su tattauna, su bincika wannan al'amarin, su gani, su yanke hukunci. In sun ce su ci gaba, to su ci gaba. In sun ce su rabu, to su rabu. Hanya ta uku shine khul'i. Mace ba ki son miji bayan ya miki komai, to ki yi fansan kanki a wannan igiya aure, shine khul'i. Alkali ya shiga tsakaninku. Shin ka yarda ta mayar maka duk kayan da ka bata? Ya ce a'a, ban yadda ba, ban yadda ba. Na kashe mata ga miliyan 10 nan, ga dubu ɗari da nawa da hamsin, miliyan 10 da 150,000, ni ba haka nake so ba, miliyan 20 nake so. To ke da kika ce ba kya son shi, nawa zaki bayan shi ke fansi kanki? Gaskiya mu 150,000 za a bayar. Miji ya ce a ban yadda ba, miliyan 20 nake so. A dinga jayayya, sai alkali ya ce to kai ka yi hankuri, ka karɓi dai duk abin da ka bata, ko ku kawo miliyan 10 da 150,000 yanzu a raba ku. Saboda haka akwatin da nan dawo da su. Ba shi kenan ba, ita ta ce ba ta so, ita ta ce ba.